أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duka godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mahalicinmu kuma gare shi muke neman taimako. Allah ya ƙara taimaka mana cikin falala tasa. Yabo mara iyaka da jinjina mara iyaka da gaisuwa da girmamawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, muna gode maka, ka ƙara mana cikin falalataka. Salati ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi, da alayensa da sahabbansa da mutanen gidansa tsarkaka. Muna ƙara jinjina ga wannan shugaba namu, malaminmu, abin koyinmu, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Hakikanin gaskiya, yau Asabar da nake gabatar da shiri na Maraya Gatanka Allah. Lallai wallahi maraya gatansa Allah, maraya gatansa Allah. Wannan title da suna da na bayar, wallahi ya tasirantu kuma na gan shi a zahiri a aikace. Wallahi maraya gatansa Allah. Dukkan wani mumini ma gatansa Allah ne. Amma abin da ya sa muka ci haka, saboda shi wannan ba uwa ba uba, ƙila kuma babu wani janibin. Allah, mun gode maka. Godiya ta ƙara tabbata ga ku masu kallona da saurare na da masoyana duk inda suke a faɗin duniya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana son juna don Allah. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan aljannar Firdausi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafa mu, ya ƙara sa mana ƙaunar juna da zumunci. Abubuwan da kuke mana, wallahi ba abin da zai ba wanda zai saka muku sai Allah. In ba ku manta ba, kwana 6 ko 7 da suka wuce ko wani abu makamancin haka, ina gida na gaya muku wata marainiya ta zo, an zo min da ita da iyayen da mahaifiyarta, akan ana sa ranar aurenta so uku, amma abin bai yiwu ba saboda ba su da halin ko da katifa da za a shimfiɗa ma wannan yarinya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, a wannan daren a cikin gidana na fitar da bidiyo. Allah sai ya amfani da wannan bidiyo ya cusa ma wasu bayin Allah, suka zo suka bani kuɗi naira 200,000. Suka ce kuma wannan kuɗi ba abin da suke so a yi da shi sai dai a siyi gado. Ba ku san ni ba, ba ku san inda nake ba, ba ku san halina ba. Mutumin banza ne ni ko mutumin arziki ne? Mai riƙe amana ne ni ko maciyin amana ne? Ina da halaye kyawawa ko ba ni da su? Ba ku san ni ba, ba ku san inda nake ba, amma kuna turo dukiyoyinku idan na ce a ba da, kuma kuna badawa. Wannan shine yake nuna mana cewa idan duk abin da ka dasa shi don Allah, to Allah fa zai taimake ka. Idan kuma ba don Allah kake yi ba, sai Allah ya baka da dabararka. Kamar yadda na gaya muku, in aka ba mu kuɗin ba ba su zami ba. Haka muka je muka si kaya da wannan kuɗin da kuka ba da, naira 200,000. Wallahi sun ce ba sa son a san sunansu, amma Allah ya san sunansu, kuma Allah ya san inda suke, kuma Allah shi ne zai saka musu. Ku ɗan biyo mu kaɗan ku ga yadda abin ya kasance.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A kamar yadda kuka ji a wannan tasha ta Tilawa TV, wata baiwar Allah ta zo ta kawo kukanta na marainiya, ana ta sa aurenta amma kayan ɗaki da za a yi mata ya gagara. To, cikin ikon Allah ga wasu bayan Allah sun zo har ofis suka kawo mana Gashi kuɗi kuna gani naira 250,000, kuma insha Allahu ku biyo mu, za mu je mu ba wannan iyali. Mun gode.
Wannan shine matakin farko abin da kuka gani. A lokacin da suka kawo kuɗin na kasa haƙuri, na kasa zama. Afuwan, a baya na ce muku 200,000, 250,000 ne. So na kasa zama, na fitar da wannan bidiyo kuma na gaya musu ga abin da aka ba da. Sannan muka sa rana washe gari muka tafi gurin da ya zamanto za a siyi wannan gado. Kuma muka je muka yi cinikin gado ba kujeru, gado ba kujeru kuma ba katifa. Amma alhamdulillahi, shi ma ku biyo mu ku ga yadda muka siyi wannan gado.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka yi muku bayani na wannan baiwar Allah marainiya wadda suka kawo kukansu dangane da gado da za a sai mata. To cikin ikon Allah gashi, cikin yarda ikon Allah, bayan Allah da suka taimaka da wannan kuɗi gashi nan. Kuma kamar da kuka gani wajen masu gadaje, ga gadon nan ma yanzu za ku gani, ku ga, bismillah, ku ga abin nan ɗin shi, ga gadon can a ciki. Ga gadon nan kuna gani. Insha Allah ga gadon nan ana harhaɗa shi yanzu, za a fita da shi cikin yardar Allah. So muna godiya.
Jingina kafan.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine wannan gadon kenan wannan.
Shine kuke gani.
Ga sauran kayayyakin za mu fito waje ku gansu. Bismillah. Ga madubi can na gadon. Ga kuma sauran kayayyaki na shi gadon.
Beside the mirror.
Ku yi haƙuri, za ku ga duhu saboda suna ciki, amma ga wardrobe a waje. Ku zo ku ga. Yawwa, to kamar da kuke gani, wannan ita ce drawer ta sa kaya ta gadon. Insha Allah muna addu'a bayan Allah da suka ba da wannan kuɗi, Allah ya ninka musu shi a gidan aljanna so 200,000.
Amin ya Allah. Amin, amin.
Allah ya ninka musu, Allah ya ninka musu.
Amin dai.
Duk kuma masu niyya na taimako irin wannan, ƙofa a buɗe take. Dama amanar ce ta yi wahala. Akwai masu son taimakawa amma suna tunanin don sun ɗauki amanar sun ba, za a bayar ko ba za a bayar ba. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
So amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mu a nan bayan Allah da gidan aljanna firdausi. Ubangiji mu ma Allah ya tattara mu a cikin ladar gabaki ɗaya. Iya abin da za mu iya yi kenan. Idan kuma akwai wanda yake tunanin zai ƙare ma wannan mareniyar wani abu, abin da ya shafi katifa ko wani abu dai, to kuma wannan ƙofa a buɗe take. Amma mu mun iya abin da za mu iya yi, sai dai mu ƙara godiya da jinjina a gare ku. A taimakon marayu da ake sawa a asusu, akwai wani bawan Allah da yake Nijar, a Ashir Attahir, ya sa ɗan uwan shi ya turo mana kuɗi naira 20,000 a cikin account. Shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ninka masa su 20,000 aljanna. Ga duk wanda yake buƙatar zai taimaka, kamar yadda muke magana, ga dai namba nan, ga namba waya nan. Allah subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.